Biliyan 25. It's not a standard bank. Ta wannan dalilin dole bankunanmu na arewa suka yi maja, suka haɗu, sai suka koma banki ɗaya, shine Unity Bank. Shi ma Unity Bank ɗin a yanzu hannun jarin mafi yawanci zaka ga ba namu bane. Wannan ina ba mu misali ne da abin da ake kira gazawul fikiri. A yaƙe ku cikin ruwan sanyi, a gama da ku, ba kuma san an gama da ku ba. To kuma mu matsalolinmu, ko an ta faɗakar da mu, an faɗakar da mu, sai ka ji kamar ba da mu ake magana ba. Kuma tun zamanin su Sa'adu Zungur ake ta faɗakar da wannan. Akwai wani littafi da ya yi, in yi bayani, ya yi bayani, sai ce kai Bahaushe ba yi da hankali, za a yi sha kunya nan duniya matuƙar a arewa da karuwai, 'yan daudu da kawalai masu ruwan kuɗi da waye da waye. In yayi magana sai ce kai Bahaushe ba yi da hankali. Haka ake ta faɗakar da mu. Shi kuma Sardauna ya ce shi matsalar ɗan arewa, kana mai yaƙi ne, shi kuma yana yaƙakka. Shi ne problem ɗinmu, kana ma ɗan arewa yaƙi, shi kuma yana yaƙakka. Yanzu dubi wutar NEPAn nan da aka ce za a sa mana a Mambila. Aka zo aka yi ta ba da labari, aka ce yanzu haka ma an gama 75%, sauran 20%. Aka zo aka ɗauki minista ɗan arewa, ɗan jihar Taraba, ya fito ya bayani a rediyo, ya ce magana ta gaskiya tsakani ga Allah, ko kuɗaɗen da za a biya masu filin gurin ma ba a biya su ba. Haka ya faɗi. Ina maganar jawo mana teku wadda Shehu Musa Umar Musa 'Yar'adua ya fara? Yanzu haɗarin da ke gabanmu, ɗazu nake jin ana fira da ɗaya daga sanatocinmu na arewa, Sanata Abdul Ningi. Na san abin da zan faɗi, wani ma ya ji ko ya gani. Ya ce yarjejeniya ce tsakanin Nijar da Najeriya kan maganar dam. Su yi haƙuri kar su buɗe nasu dam ɗin, su bari mu in mun yi dam ɗin muka fitar da tsarin wutar lantarkin mu, Najeriya za mu ba su wutar lantarki. Haka aka yarjejeniya, domin su in sun buɗe nasu, to mu za mu rasa wutar lantarki a nan arewa. To ta dalilin waccan rikita-rikita da aka yi ta yi a baya aka hana su wuta, yanzu suna nan suna ƙoƙarin neman nasu. Su kuma in sun samu nasu, mu kuma wallahu a'lamu. Mun gane wannan? To wannan shi ake kira yaƙi. In aka yi yaƙi, kakai magana wai ana nufin yaƙi da bindiga kawai ko yaƙi da takobi. A'a, akwai abin da ake kira gazawul fikir, a yaƙe ka a wayance, kai baka ma san an yaƙe ka ɗin ba. Ibta menene? Ibta abin nan, iftatu sura bima yashiru khuluqul mu'minina alal mushrikina li'annahum kafaru billahi wa saddu an sabilillah. Ita sura ta fara buɗe maganar ta ne da bayaninta akan ya za a yi muminai su takura wa'inda yake ba musulmi ba, mushrikai, saboda me? Su shaƙe su, su makure su, li'annahum kafaru billahi wa saddu an sabilihi, sun kafirce ma Allah kuma sun zo sun tsare mutane daga shiga addinin musulunci. Wantaqalat min zalika ila al-amri bi qitalihim. Bayan wannan sai kuma ta yi intikali, tana umurtan muminai da in suna son zaman lafiya fa, to su yaƙi wa'innan mutanen wa'inda ba musulmi ba. Wa adamul ibqa alaihim, da ainihin Hana su wanzuwa, domin in an bar su, to irin abubuwan da yake faruwa shine zai ci gaba da faruwa. Thumma darabat likuffari Makka al-amsal. Sannan sura ta bugawa kafiran Maka misalai bidugatul mujrimina. Kafin su fa akwai wasu dugat wa'inda suka yi ɗagawa, suka ƙetare iyaka, mujrimina min al'umami sabiqa, daga al'ummomin da suka gabata. Wa kaifa dammara Allahu alaihim, kuma aka yi bayanin yadda Allah ya darkake su, ya niƙe su, bi sababi ijramihim, saboda ainihin dalilin laifuffukan su, wa duguyanihim, da ƙetare iyakokinsu. Duk surar ta karo wannan. Wata haddasatu sura bi ishab an sifatil munafiqin. Sannan kuma surar bata mu ba sai da ta fito mana da bayanin ɗabi'u da halaye irin na munafukai. Ka san munafiki a cikin musulmi, illa shi ba 'yar kaɗan bacci. Shi bai ware kanshi bai haɗa kanshi da 'yan uwan shi kafirai don ku ji daɗin yaƙar shi da kyau, sai ya makale cikin musulmi. Yana nan cikin musulmi, faɗin kalmar shahada ya hana a yaƙe shi ko a kashe shi. To amma illar shi da haɗarin shi ya fi na kafiri. Sai kuma surar ta mana bayanin hali inda hashe iza nazalat sura fiha alhib alal qital, aka faɗi irin ɗabi'unsu yadda suke ɗimauta da zaran aya ta sauka tana kwaɗaitarwa akan maganar yaƙi. Gaba ɗaya ka ga gaba sun kasa natsuwa. Wa ƙillati tadabburuhum lil Qur'an, kuma gashi shi munafiki yana da ƙarancin fahimtar abubuwan da ake faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma. Wa muwalatihim al-mushriki, duk da haka kuma zaka ga suna kai komo, suna ma'amala da mushrikai. Wannan duka ɗabi'a ce ta munafikin musulmi. Mala ya ce bayan wannan, wa katamat as-sura al-karima, sai surar ta cika bida'awatil mu'minina, tana kiran muminai ila suluki ɗariƙil izza wa nasar. Karatu a cikinmu da sauran masu sana'o'i, kowa ya ɗauka akan kujerar da yake zaune ta gwamnati, shi wakilin musulunci ne da musulmi akan wannan kujerar. Kawai mu ɗau wannan ƙa'idar mu ɗabbaka da wannan ɗabi'ar. Wa'inda ba musulmi ba suka yaƙe mu a ƙasan nan, kuma muna ganin wasu suna ta'addanci, sai ka ga mutum a irin wannan kujerar permanent secretary ne, a'a kwamishina ne, a'a minista ne, a'a wani babban mutum ne mai mukami, sai shekara 30 a wannan ofis bai kawo musulmi 20 a wannan ma'aikatar ya kawo. Wani lokaci wani babba a gurin zai raba slot, a dubi manya-manyan ma'aikata da ke gurin, kowa a ba shi slot na mutum 5 ya kawo nashi. Sai kawai ya nemi wani masinja ko kilina wanda ba musulmi ba, sai ya ce nemo mai masu wannan slot ɗin. In ya ce ya nemo masu sayan wannan slot ɗin, musulmi zai kawo mai? Ba musulmi zai kawo ba, ‘yan uwan shi zai kawo. A sai da slot 500,000, miliyan ɗaiɗai ko fiye da haka. A zo a ba shi kuɗi ya sa a jihun shi, a waye gari tsawon shekaru wannan kujerar bai taimaka ma 'ya'yan al'umma ba, 'ya'yan unguwarsu ko 'ya'yan ba wanda ya taimaka. Wai sai kuma ya yi ritaya ne ya rubuto note, wai yana nema a taimaka a ɗaukan mai wani aiki a guri. Ƙarshe in aka samu waɗanda suka ba Ya turo.
Shi da ya zauna a nan gurin, wa ya kawo? Bai
taimaki kowa ba.
To wannan duk yana cikin abin da ake kira gazawatul fikir. To in musulmi suna son su ɗauki tariqul izza wa nasar bil jihad fi sabilillah, to su riƙa jihadi fi sabilillah.
irin wannan
Maimakon ya sayar da wannan slotin da aka ba shi, ya yi haƙuri, ya kame rowar ransa, ya ɗebo ‘ya'yan al'umma sai ya sassa a irin wannan matakan, ya ga irin yadda zai samu ɗaukaka da girma a ofis ɗin ma.
Da duk ya
kawo ziyara, ya ga yadda za a tarbe shi da girmama
shi da yi da addu'o'in fata.
Gaskiya ne.
Wa haddarat min ad-da'wa ila as-sirr min al-a'da hirsan ala al-hayat wal baqa. Sannan surar ta
tsoratar da musulmi,
kada ku kuskura ku yi rauni dan kuna ja tsakaninku da waɗanda yake ba musulmi ba,
ku zo ku nemi a yi sulhu
dan kawai kare rayuwarku ta duniya wal baqa da wanzuwa. Fa innal hayatad dunya za'ilatu faniya. Kun ga wannan rayuwar ta duniya mai gushewa ce kuma mai karewa ce. Saboda haka ku tsaya tsayin daka, ku kare mutuncinku, ku kare mutuncin addininku, shi ya fi maku. Domin wa ma inda Allahi khairun lil abrar, abin da ke gurin Allah shi ya fi alkhairi ga ainihin abrar. A da lokacin da wasu
Idan rikici ya ɗan kama tsakanin shi da wanda ba musulmi ba, ya ce, "Ni kai ma haka, ni?" Sai ka ciro carbi a jihu ka riƙe, ka ɗaga buzu, ka ce, "Kaga in na ja wannan, na shimfiɗa buzun nan, na gaya ma Allah, wallahi kashinka ya bushe." Sai zo yana baka haƙuri, yana ta baka haƙuri. To yanzu ko sai ya ga gama wani musulmin ya kawo mota ya yi fakin da ita a gidan giya, ga carbin a rataye a jikin miro, ga ya can shi da Okonkwo a tebur ɗaya suna shan giya. Ina magana tsoro? A'a, ma'aikaciyar shi a ofis ba musulma ba ce, in ta zo kawo mai fayil zai duba, shi yake shafinta. Ina maganar addininsa? Wani mutunci za ta gani nashi? Babu. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Saboda haka surar ta tattaro abubuwa da yawa. To malam ya tattaro mana kanun labarin abinda surar ta kunsa ne, amma za mu ji gaba ɗaya abinda surar ta kunsa insha Allah. Alaramma, bismillah.
Zan yi sanarwa.
Na'am.
Muna sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun tare da Allah Abdullahi Baffa. Muna fatan Allah. Kamar yadda aka sani, a insha Allah ta'ala yanzu ma za a zagaya a nemi taimako domin tallafa wa ayyuka na wannan kwamiti. Kuma daga yau za mu ci gaba da neman taimako har a rufe wannan tafsiri nan zuwa kwana 9 insha Allah. Muna fatan jama'a a taimaka, a taimaka fi sabilillahi, taimakawa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
To sai dan a nuna maku surar ba ta da sassauci akan kafirai.
Sai Allah ya ce allazina kafaru, wa'inda suka kafirce ma Allah mai girma da ɗaukaka, bayan sun kafirce, wa saddu gairahum an sabilillah, sannan suka kange wasunsu daga bin hanyar Allah mai girma, suka kange su daga yin imani, suka kange su daga shiga musulunci. Adalla a amalahum, ma'ana ahbadallahu a amalahum, Allah ya ɓata duk ayyukansu da suka yi. Me ake nufi? Ka idamid da'am, kamar ciyar da abinci da suke yi, wasilatul arham, da sada zumunta da suke yi. To wannan fa aikin da suke yi a nan duniya, fala yarawna laha fil akhirah sawaban, ba za su ga ladan wannan aiki ba idan alkiyama ta tsayu. Tun a nan gidan duniya an riga an ɓata aikin, domin sharaɗin ƙubulil amal ba yi tare da su, domin su ba musulmi ba ne. Mun gane wannan? Wayu ja zauna bi hafid duniya, za a yi masu sakamakon ayyukansu tun a nan gidan duniya. Allah ba zai ba su komai ba idan alkiyama ta tsayu. Kun ga tun daga nan an raba hanya. Sharaɗin aiki a musulunci imani, to su ba su da imani. Duk abin da suka yi, to Allah ya riga ya ɓata wannan aikin, Allah bai anshi aikin ba. Ina fata mun fahimci wannan. Na'am.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم، وهو الحق من ربهم، كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
To bayan an ambaci kafirai, sai kuma aka nuna ɓangaren na biyu. Dama ai mutanen duniya gaba ɗaya ai ɓangare uku ne ko? Daga mumini sai kafiri sai munafiki, su kenan, ko akwai wasu banda su? Kuma kowanne Allah ya saukar da wata sura da aka raɗa mata sunan mutanen. Akwai suratul muminuna, akwai suratul kafiruna, akwai suratul munafiqun. Kowanne an raba. Saboda haka wallazina amanu, kaga waɗanda suka yi imani da Allah, kamar al'ansar ko almuhajiruna wal ansar wa gairuhum, bayan sun yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki na kware, wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin, suka yi imani da abin da Allah mai girma da ɗaukaka ya saukar ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa alhaqqu min rabbihim, sun tabbatar Alqur'ani gaskiya ne daga gurin Ubangijinsu ya zo. Sun yadda da Annabi Muhammad, sun yadda da Alƙur'ani mai girma. To su wa'innan kaffara anhum sayyi'atihim, Allah ya gafarta masu kurakuransu ko laifuffukansu, Allah ya kankare duk zunubansu, wa aslaha balahum, kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya gyara ainihin halayensu. Fala ya saunahu, ba za su koma suna saɓan Allah mai girma da ɗaukaka ba, domin suna nan suna biye da Allah sau da ƙafa. Kaga nan kuma sai aka ambaci ɓangaren muminai da irin imaninsu da irin aikinsu. Ina fata mun fahimci wannan. Kaga a nan abin da ake nuna mana, su kafirai, allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum, Allah ya ɓata aikin su, ba zai amsa ba. Amma wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu min rabbihim, su kuma kaffara anhum sayyi'atihim, Allah ya kankare masu miyagun ayyukansu, wa aslaha balahu, kuma Allah ya gyara halayensu. A wasu fassarorin da na duba tafsiran wasu malamai, Allah ya tsarkake niyoyinsu, a wasu guraren manufofinsu Allah ya gyara su. To wani abin ban sha'awa, kaga surar nan an sa mata suna Suratu Muhammad, kuma a nan gashi an ambata wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin, aka kawo kalmar nakira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ake nufi. Amma wata ɗabi'a irin ta Alƙur'ani, girmama wadda Allah yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sau da yawa sai ka ji Allah ya ambaci sunayen annabawa ƙarara, tsuran sunan, amma in aka zo kan sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ka ga an sakaya. Can inda Allah yake cewa Muhammadun Rasulullah.
Muhammadun Rasulullah.
Wallazina ma'ahu.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Kaga ba a ambaci tsuran sunan Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, sai da aka haɗa shi ya zama idafa, Muhammadun Rasulullah. Wani gurin sai ka ji Allah ya ce wa manzon Allah afallahu anka.
عفى الله عنك لم أذنت لهم.
Kaga sai da aka fara gabatar da afuwa, ba a kama sunan manzon Allah ba. Allah ya maka afuwa, don me kai ma munafukai izini har a tantance?
حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين.
Har ka gane masu uzurin gaskiya, ka gane masu uzurin ƙarya. Kaga sai da aka fara yi ma manzon Allah afuwa, ya riga ya ba da izinin ne, sai Allah ya ce afallahu anka lima azanta lahum, dan me kai masu izini, hatta ya tabayyana laka allazina sadaqu wa ta'lama al-kadhibi. Wani gurin sai Allah ya ce wa manzon Allah abasa wa tawalla.
عبس وتولى.
Kaga abasa wa tawalla, ya game fiska ya ba da baya, an ja'ahu al'ama, dan maka
جاءه الأعمى.
Dan makaho ya zo mashi, wa ma yudrika la'allahu.
وما يدريك لعله يزكى.
Kaga nan ma kamar ba da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ake magana ba, sai aka ce abasa wa tawalla, ya gama fiska ya ba da baya, an ja'ahu al'ama. Kaga nan ma ba ambaci sunan manzon Allah ba. A jerin wasu annabawa da Allah ya jero ya ce wa minka.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Na'am. Kaga duk da haka nan ma ba a kama sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, kawai sai aka kawo ainihin kaf na lamiri, amma ba a ambaci sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. To idan da za mu yi ta bin Alƙur'ani haka za mu samu yanayi da tsari na matsayi da girman annabin rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu ci gaba a cikin sura.
ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم.
Na'am.
كذلك يضرب الله للناس أمثالهم.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce abin da ya sa ka ji Allah ya wancan rabo. Kafirai Allah mai girma da ɗaukaka ya ɓata aikinsu, ba zai ba su lada ba idan alkiyama ta tsayu. Su kuma muminai, Allah ya yi alkawarin zai kankare musu miyagun ayyukansu kuma ya gyara niyoyinsu da halayensu duka. Sai Allah ya ce zalika, kaga abin da yasa Allah ya haka, na farko idlalil a'malil kafirina, ya ɓata aikin kafirai, wata kafiru sayyi'ati lil mu'minin, kuma ya kankare miyagun laifuffuka ga muminai, bi annal ladhina kafaru taba'ul batila, domin su kafirai sun bi barna, sun bi shedan, sun ƙi bin gaskiya. Wa annal ladhina amanu taba'ul haqqa, su kuma waɗanda suka yi imani da Allah sun bi gaskiya, sun yi imani da Alƙur'ani, min rabbihim, daga gurin ubangijinsu yake. Kazalika, sai Allah ya ce kaga misalin nan, mithlu zalikal bayan, kaga yadda kaji an bayanin nan, yadribu Allahu lin-nasi amsalahum, to haka Allah yake buga irin wa'annan misalan, yubayyinu ahwalahum, ya bayyana halin da kowa yake ciki. Ai annal kafira yuhbadu amaluhu, cewa kafiri ana bata aikin shi, wal mu'minina yughfar lahu, shi su kuma muminai Allah mai girma da ɗaukaka yana gafarta musu. Akwai wani mutumin kirki a Kaduna, amma ba musulmi ba ne, ana ce mai Soni Okogu. Kila na san wasu a nan sun san shi. Ɗan uwan matar tsohon shugaban ƙasa ne, General Ibrahim Badamasi Babangida. To Allah ya jarrabe shi da son Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Wata rana ya yi tafiya waje, sai ya sawo agoguna masu tsada guda biyar, sai ya zo ma da malam da su guziri na tafiya. Da ya dawo, ya zo muna karatu tsakanin bayan la'asar kafin faɗuwar rana, ya kawo ma malam. Bayan ya baiwa malam, ana cikin karatu, malam ya tsaya ya gaisa da shi. Nan take sai malam ya raba agogunan, ya ba wannan ɗaya, ya ba wannan ɗaya, ya ba wannan ɗaya, shi kuma ya riƙe ƙwaya ɗaya tak. Sheikh Abubakar Gumi ya ce, "Ni ba wanga ni ka so gare ka ba, ka musulunta na fi so."
Allah Akbar. Allahu Akbar.
Saboda haka duk ire-iren ayyukan da suka yi, aikin ɓatacce ne, ba karɓaɓɓe ba ne a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka babban abin da ake nema musulmi ya yi bayan imani, to yi aiki na ƙware don ya samu damar shiga gidan aljanna. Saboda haka muna fata Allah ya mana taimako, ya mana jagora. Kuma in muka yi ta bibiyar ayoyi a cikin Alƙur'ani, duk za mu ga haka. Alal misali, wallazina kazzabu bi ayatina wa liqa'il akhirah.
والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبط أعمالهم.
Ko habidan ne.
والذين كفروا.
Wallazina kazzabu bi ayatina.
والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Dan a ƙara mana ƙarfin gwiwa, Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗi a wani guri, Suratul A'raf, ya ce wallazina kazzabu bi ayatina, kaga wa'inda suka ƙaryata ayoyinmu, wa liqa'il akhirah, suka ƙaryata haɗuwar ranar tashin alkiyama, suka ce ba ta, habidat a amaluhum, aikin su ya riga ya ɓaci. Hal yujzauna, shin akwai wani sakamako da za a yi masu? Illa ma kanu ya'malun, sai abinda suka kasance suna aikatawa shi za a yi masu sakamako da shi. A wani gurin kuma sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce Hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala.
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا.
Kul, ka ce masu, hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala, shin kuna so mu ba ku labarin wa'inda suka fi kowa asara aikin da suka yi a nan duniya? Su wane ne? Alladhina dalla
الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Su ne alladhina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya, su ne wanda aikin su ya lalace ya ɓaci tun a nan cikin rayuwar duniya, amma su wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, amma su suna tsammanin kamar wani aiki kyakkyawa suka yi. Sai Allah ya ce ula'ika alladhina kafaru bi ayati rabbihim.
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه.
Ula'ika alladhina kafaru bi ayati rabbihim, wa'innan su ne wa'inda suka kafirce ma ayoyin ubangijinsu, wa liqa'ihi, kuma suka kafirce ma haɗuwa da Allah idan alkiyama ta tsayu. Me Allah Fa habidat a'maluhum.
فلا نقيم لهم وحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Allah ya ce fa habidat a'maluhum, ayyukansu ya riga ya ɓaci. Idan alkiyama ta tsayu, fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ko aikinsu ma ba za a auna ba. Kamar ka zo gurin 'yan canji ne da mummunan kuɗin ƙasar waje, misali dola ko pounds ko wani abu mai kama da wannan, a baka canji? To ko duban aikin su ba za a yi ba ma idan alkiyama ta tsayu, don aikin ba mai kyau ba ne. Zalika jaza'uhum jahannam.
ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزؤا.
Zalika, abin da yasa za a yi masu haka, jaza'uhum jahannam, Allah ya masu tukuici da shiga wutar jahannama, bima kafaru, saboda kafirce ma Allah mai girma da ɗaukaka da suka yi, wa takazu ayati wa rusuli huzuwan, suka ɗauki ayoyi na da manzanni na abin izgili. Allah ya sawaka.
آمين.
An samo bayani daga Salama bin Akwa radiyallahu anhu kala, ya ce kharajna ma annabi sallallahu alaihi wasallam ila Khaybar, min fita yaƙin Khaybar tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fasurna laylan, muka fita da daddare. Faqala rajulun min alqawm li Amir, sai wani cikin mutane ya gaya wa Amir, ya Amir, ala tasma'ana min anihat? Wa kana Amir rajulan sha'iran. Yace baka dan motsar da mu, baka sanar da mu wasu 'yan baitoci. Shine sakamakon wannan ya riƙa cewa Allahumma laula anta ma hatadaina wala tasaddaqna wala sallaina. Ya Allah, ba dan kai ba da ba mu shiryu ba, kuma da ba mu yi sadaka ba, da ba mu yi sallah ba. Faghfir a fida'an laka ma abqaina, ya Allah ka gafarta mana. Wasabbit al aqdam illa qina, kuma ka tabbatar da dugaduganmu in muka yi karo ko muka haɗu da kafirai. Wa alqiyan sakinatan alaina, ya Allah ka sa natsuwa a cikin zukatanmu. Inna idza siha bina abaina. Wato baitoci ne da an fito mana da wannan ne a ƙara nuna mana shiriya duka gaba ɗaya daga gurin Allah take. Wai lokaci yayi ne? Subhanallah. To Allah ya mana taimako, ya mana jagora. Nan za mu tsaya tare da fatan gobe insha Allah za mu dora daga inda muka tsaya.
A jama'a, saurara da Allah, wanda yake ciki a yi haƙuri a saurara, akwai sanarwa gabanin addu'a. Alhamdulillah, mun saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin Ashe